ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين؟ فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah madaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan wanda yake a Randeli a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar dare na Lahadi, wanda ya daidai da 3 da watan 4 shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 5 da watan 10 shekara ta 2024, a wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna nan a cikin Surat Ali Imran inda za mu tashi aya ta 186. Wannan shine darasinmu na 41 a cikin wannan sura, darasi na 111 a cikin wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar wanda ake kamawa 99.5 a wannan gari na Tawa. Allah maɗaukakin sarki ya taimaki masu taimakon addinin Musulunci. A darasin da ya gabata mun karanci faɗar Allah maɗaukakin sarki: ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib ko yumayyiza al-khabisa min at-tayyib. Allah maɗaukakin sarki ya ambaci cewa lalle ba zai bar mu'minai ba akan halin cewa kaɗai sun yi imani, sai Allah maɗaukakin sarki ya ka jarabawa wanda za a tantance masu imani na ƙwarai da masu imani lala, wanda za a tantance na ƙwarai da kuma lalabu. Sannan kuma Allah yake cewa ba zai linkayar da mutane ba akan su san wani abu na gaibi, sai dai Allah yana zaɓa ne daga manzanninsa wanda ya so. Abin da ya dace kowa ya shine imani da Allah da manzanni. Idan aka yi imani na ƙwarai sannan kuma aka yi tsoron Allah, wanda ya haka yana da sakamako mai girma a wurin Allah. Daga nan Allah yake cewa kar ku yi tsammanin waɗanda suke rewa da abin da Allah ya ba su na falalarsa wannan alkhairi ne gare su marewata, ba haka ba, sai dai sharri ne gare su, kuma da sannu a ranar tashin kiyama Allah zai naɗe musu duk abin da suka yi rewa a kansa. A ƙarshe dai Allah shine wanda zai gane sammai da ƙasai, kuma Allah game da abin da bayi suke aikatawa mai ba su labari na. Daga nan Allah ya ambata muna halin Yahudawa waɗanda suke gaya mummunan magana suke jingina ma Ubangiji. Daga cikin abin da Allah ya ce ya ji na abin da suke Shine suna cewa Allah shine mabukaci, su ne talaka, su ne masu kuɗi, Allah shine talaka. Allah ya ce da sannu za mu rubuta wannan zancen nasu mummuna da kuma raida da suka yi akan kashe annabawan da iyayen suka yi ba su musu ba, sannan kuma za mu ce da su a inin kiyama ku ɗanɗani azaba, azaba wadda take ta ƙuna. Wannan fa ta dalilin abin da hannayen suka aikata, Allah bai taɓa zamantowa mai zalunta bayansa ba. Daga nan kuma Allah ya ambata muna wata ƙarya da suka ƙirƙira su dai Yahudu, suka ce Allah ya yi alƙawari gare su a cikin littattafansu ba za su yi imani ba da wani manzo har sai ya zo musu da wata sadaka wadda wuta za ta ƙona ta. Allah yake cewa to idan haka ne, ai a baya manzanni sun zo muku da hujjoji bayyanannu da abun da ma kuka ambata na zawar sadakar da wuta za ta ce ye, me yasa kuka kashe waɗannan manzanni Allah, annabawan Allah, idan dai da gaske ne kuke yi? Allah ya ce to idan sun a ƙaryata ka kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan ba shine ba na farko ga ahlul kitab sun ƙaryata manzannin da suka gabace ka, manzannin kuma sun zo musu da ayoyi bayyanannu da littattafai daga Ubangiji, sannan kuma da littafi wanda yake mai haske. Daga nan Allah ya ambata mana ƙarshen dai ko wace rayuwa shine mutuwa. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rayuwa lalle za ta ɗanɗani mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, sannan za a cika muku sakamakon aikin da kuka yi a nan gidan duniya a yinin kiyama. Yinin kiyama abin da mutum ya girba a nan duniya shine abin da mutum ya shuka a nan duniya shine zai girba a gobe kiyama. Idan na alkhairi na zai gansa, ba za a tawaye masa ba, sannan kuma idan wanda ba na alkhairi ne ba shi ma ba za a ƙara mai komi ba, zai ga aikin da ya aikata. Allah ce fa man zuku zai anin na wanda aka tsamar da shi daga wuta, wa udkhila aljannata, Allah ya sanya shi aljanna, Allah ya samu a ciki, faqad faz. Allah ce wannan mutum ya yi rabota, ya dace dacewa ta ƙarshe. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace ba sai dai dan jin daɗi ne na rudi wanda kuma a ƙarshe dai zai kare ya bar mutum ko kuma mutum ya tafi ya bar sa. Daga nan sai Allah madaukin sarki yake cewa la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Na'am, Allah yake cewa la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, wallahi za a jarabe ku a cikin dukiyoyinku da kuma kawunanku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kasira. Sannan kuma za ku ji daga waɗanda Allah ya baiwa littattafai, su ne Yahudawa da Kiristoci, da kuma waɗanda suke kandansu da mushrikai, waɗannan za ku ji cutarwa mai yawa a gare su. Wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuma ku tsare dokokin Allah, fa inna zalika min azmil umur, wannan yana ɗaya daga cikin manyan manyan lamura. Allah madaukakin sarki yana ba mu'mine labarin cewa lalle za a yi jarabawa. Wannan jarabawa kuma za ta zo ne a kan waɗanda suka fi kowa kiyayya ga muminai. Kiyayya ta farko mafi girma ga muminai su ne Yahudawa, sannan Kiristoci, sannan kuma mushrikai suna biyowa baya gare su, bayan an sanya Kiristawa a ƙarshe. Mafi kiyayya, mafi nuna ma muminai kiyayya to su ne Yahudawa. Yahudu sun fi kiyayya ga muminai sama da kowa, sannan kuma mushrikai, sannan kuma masu ɗan dama dama su ne Kiristoci. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Allah madaukakin sarki yake cewa lalle lalle la tublawunna, lalle za a jarabe ku fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku. Za a jarabe ku a cikin dukiyoyinku ta farko wajen ciyarwa wanda take ta wajibi.
Ba da dukiyarka a mahanga ta wajibi wanda Allah ya dolinta maka. Yayin da dukiyarka ta kai zakka, za ka fidda ka ba da. Yayin da dabbobinka sun kai zakka, za ka fidda ka ba da. Yayin da ka yi amfanin gona wanda ya kai ka fitar da zakka, wajibi ka ɗauka ka ba da. Kaga wannan jarabawa mai girma ce a wurin ɗan adam. Ɗan adam an ta'allaka rayuwar ɗan adam, zuciyarsa da kuɗi, dukiyarsa da abin da yake so na dukiyarsa, na dabbobinsa ko kuma na kayan gona. Da haka ya ɗauka ya ba da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya wadauta masa. To ba kowa ba zai yi haka sai wanda Allah ya sa mutum na wanda Allah ya sanya shari'a a cikin zuciyarsa. To don haka aka nuna wannan abun da cewa lalle lalle shi ma jarraba ne a sanya mutum ya ba da wani abu na wajibi wanda Allah ya hukunta masa a cikin dukiyarsa, wal mustahabba, da kuma mutum ya ciyar da dukiyarsa a mahanga ta mustahabi, abin da yake ba wajibi ba. Wannan mustahabi na mutum ya ciyar da bayan Allah, ya taimaka ma bayan Allah, ya tallafa ma masu rauni, ya tallafa ma marayu, ya taimaka ma zawarawa, ya kama saboda addinin Allah ya tashi. Wannan yana ɗaya daga cikin sadakoki su ma waɗanda mutum za a jarabe su a ciki, a ce ka yi, idan ba ka yi ba, kaga wannan abu asara ne gare ka. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukiya idan ana badawa, ana sadaka, ba za ta taɓa ragewa ba, face Allah zai lullumka ma ɗan adam ne abin da ya ba da na ciyarwar dukiyarsa. Sannan kuma da abin da yake da alaƙa da ɗaukar da kalmar Allah, shi ma mutum zai ɗauka dukiyarsa ya sa. Wannan duk yana ɗaya daga cikin jarabawa. Allah da kansa ya kira mu akan cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna hum zalimun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da shi, lalle lalle ku ciyar da abun da muka arzikita ku. Kaga Allah ne ya baka kuma ya ce ka ciyar. Allah ya ce kan dan wani ini ya zaka, wannan irin fa, to wannan irin na musamman na babu saye da sayarwa a cikinsa, babu wata abotaka a cikinsa, sannan babu ceto a cikinta. Kafirai su ne azzalumai. To kan dan wannan ini ya zaka, irin tashin kiyama, ka yi ƙoƙari ka ciyar da dukiyarka, ko kuma kan dan mutuwa ta zo ma ɗayan ku, yi ƙoƙari ya ciyar da dukiyarsa, saboda sai mutuwa ta zo ɗan adam ya koma cewa laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Dan adam ya koma cewa da dai an jinkirta mini rayuwa in kai sadaka in zamanto cikin mutane na gari. Allah yana cewa walan yu'akhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai jinkirta ma rayuwa ba inda ajalin da ya zaka. Da haka ka yi amfani da dukiyarka ka ciyar, kan nan kuma rishin ta ya zo maka ko kuma mutuwa ta zo maka. Allah ya ce za a jarabe ku a cikin dukiyoyinku wa anfusukum, da kuma kawunan ku. Za a jarabi ɗan adam a rayuwarsa ta hanyar ɗora masa ababen da suke na takali, ababe ne na wahala wanda rayuwa ba ta so. Amma babu wani abu wanda Allah zai ɗora ma ɗan adam cewa ya yi ya kasance wannan abun ɗan adam ba zai iya yin sa ba. Allah zai azama ɗan adam abun da yake iya yi, ko da ko ɗan adam ya ga wannan abun yana da wahala gare sa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora ma rayuwa sai abun da take iyawa. Duk abun da aka ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka fitar da zakka, ka yi kaza, ka yi kaza, waɗannan ababen na wajibi, ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, ababe na haramun, lalle rayuwa idan ta yi haƙuri za ta iya tabbatar da dokokin Allah akan abun da ya hukunta mata. To waɗannan su ma duka suna ɗaya daga cikin attakalif wanda Allah yake azama rayuwa. Rayuwa wanda Allah ya datar da ita da tawfiki na ƙwarai, ita ce za ta yin tsaye domin ta ga ta aikata waɗannan ababen na umarni, ta guje ma ababen da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Sannan kuma daga cikin jarabawa wani ɗan adam zai samu a kansa akwai hita jihadi. Idan an hita jihadi fa, ɗan adam zai iya ya rasa rayuwarsa, ɗan adam zai iya ya jimu ya zamanto, ko kuma an kama sa ya zamanto bawa inda aka kama sa. Waɗannan duk suna ɗaya daga cikin ababe waɗanda ake jaraba ɗan adam a kan kansa. Ko kuma wata rashin lahiya ta samu ɗan adam ya zamanto yana fama da ita, in ma zazzaɓi, in ma abun da yake gaba haka, ko kuma abun da bai kai haka ba. Abun da mumini zai sa a kansa shi na babu wata masiba da za ta samun sa a kansa ko ga iyalansa, hamma da kaya da za ta soke sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa face Allah zai yafe masa kurakuransa da dalilin haka. A Ashe duk abin da ɗan adam ya same sa, in dai mumini na, ya haƙuri ya mai da kansa ga Allah, ya san da cewa ba mai yi sai Allah, Allah zai ba sa lada ƙarƙashin haka. Wannan shine wa anfusikum, za a iya samuwa da rashin lahiya da sauran nau'uka na bala'o'i a rayuwa daban-daban. Sannan kuma Allah yake cewa abu na gaba, wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, za ku ji daga waɗanda Allah ya ba alkitab, littafi na Attaura da littafi na Injila, wanda suka wuce gabanin ku, su ne Yahudawa da Kiristoci. Doriya akan ababe na baya da aka ambata, jaraba a cikin dukiya, jaraba a cikin rayuwar ɗan adam. Sannan kuma Allah ya ce za ku ji daga waɗanda Allah ya ba littattafai kankanku, wa minal ladzina ashraku, da kuma waɗanda suke mushrikai, azan kasira, za ku ji cutarwa mai yawa. Waɗannan mutanen za su cutar da ku a hanyar gayan ababen da za su iya zamantowa suka ga addinin ku, a ce addinin ku na musulunci shine addini wanda baya son kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma abin da suka manta, ba wani addini a doron duniya wanda Allah ya turo annabawa da shi sai addinin musulunci. Da haka addini na mai son zaman lafiya, ko kuma a ce addinin ku na musulunci ai shi na yake da 'yan ta'addanci, bayan kuma babu tantirai 'yan ta'adda kamar su. Su ne maye-maye 'yan ta'adda na duniya wanda suka bautar da ɗan adam a nan cikin ƙasashenmu na Afirka. Lalle mu ne muka sha wannan azaba ta bautar wanda suka ma iyaye da kakanni ko. To da haka babu wanda suke tsagera 'yan ta'adda kamar su. Kuma abin da yake faruwa a yau a duniya a Labanan da Gaza yana da ta'addancin su ƙarara. Za a kashe mutane dubbai, a zuba ma asibiti a da ake ce mata makami na nukiliya, ko a zuba mata wani makami wanda zai kashe mutane da yara da mata. Wannan babu wanda ya kai waɗannan mutanen ta'addanci. Amma idan an tashi zance, za a ce musulmai su ne ba su zaman lahiya, ko kuma suna da buƙatar a gyara musu tunani. To ba wanda yake da buƙatar a gyara musu tunani kamar wanda yake halaka bayan Allah, yake kashe mata, yake kashe yara. Addinin musulunci ko da ko yaƙi za a yi da wanda ba musulmi ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana a kashe mata da yara a wurin yaƙi. Balantana ma waɗanda suke na cizawa na in dai ba shawara ba suke badawa na ga yadda za a yi a yaƙi, ba za a kashe su ba a addinin musulunci. Da haka ba wani addini da yake son a zamna lahiya, ba wani addini da ya zaka don ya tsamo ɗan adam daga bauta ma mutane a bauta ma Allah shi kadai sai addinin musulunci. Annabi Musa ma haka ya zo ko ya tsamar da mutane daga bauta ma Fir'auna zuwa ga bauta ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo don ya tsamar da mutane daga bauta ma gumuka, daga bauta ma mutane zuwa a bauta ma Allah shi kadai. Addinin da ya zo don ya ceto ɗan adam daga hali na kakanikayi zuwa ga hali na musamman na jin daɗi, na samun inci da hurriya, mutum ya samu liberté kirshi ya zamanto independent. Ba wani addini wanda ya kai sa. Addinin musulunci na kaɗai yake da haka. Duk abun da za a cewa lalle wannan abun za a ce ne saboda ya bakanta ma muminai rai, ya bakanta ma musulmai rai. Kuma Allah ya gaya mana dama za a yi ni, dama za a gai. Idan an gai ba za mu damu ba. Ina ɗaya daga cikin hikima wanda za mu zuwa mu gani a gaba. To Allah madaukakin sarki yake cewa lalle za ku ji daga waɗanda Allah ya baiwa littattafai kankan ku, Yahudawa da Nasaru da mushrikai, za ku ji cutarwa mai yawa. Za su riƙa suka cikin addinin ku, su riƙa izgili a cikin aqidar ku, cewa masu riƙe da aqida su ne ɗan tsatsauran ra'ayi, ɗan tsatsauran ra'ayin da ya kamata a sauta musu rumtulumtin su, a ce su ne ɗan tsatsauran ra'ayin kishin Islama. Wannan kalma mummunan kalma ce da musulmi idan ya ji ta hankalin shi yana tashi. Tana fitowa ne daga wa? Daga abokan gaba, Kiristoci da mushrikai da kuma Yahudawa. Allah ya ce dama za su faɗa. Haka kake ji ana gai a cikin wannan lokacin cewa 'yan tsatsauran ra'ayi. Da ka ji tsatsauran ra'ayi, ka tabbatar da cewa wanda suke riƙe da addini na ƙwarai na ake ƙoƙarin shafa ma kashin kaji. Wannan yana ɗaya daga cikin ababen da za su gai na cutar da musulmi. Sannan kuma akwai izgili da za su da kuma suna ƙoƙarin ganin cewa ku ba kowa ne ba. Sannan kuma da walakantar da karantarwa ta addinin musulunci, cewa karantarwar addinin musulunci ba wata karantarwa ce ba wanda ya kamata a riƙa amfani da ita a kowane zamani da kowane lokaci.
Ce zamani ya kama bai kamata wanda ya sata ba a katse mishi hannu, zamani ya kama wanda ya kashe wani bai kamata a kashe shi ba, zamani ya kama wanda za a gaya abubuwa waɗanda suke ɗan adam ma gaba ɗai ya saba ma abin da suke gai. Ɗan adam dai salimi mai hankali cikakke, ana ganin karantarwar addinin musulunci ba wata karantarwa ce ba, wannan cutarwa ce da ya makiya addini suke ma suke cuta musulmi a kanta. To wannan abu idan mutum ya kashe, an kashe sa, akan haka rayuwa za ta wanzu a wannan duniya. Allah ya ambata wa lakum fil qisas hayatun ya ulul albab. Idan ana kisasi, wani ya san dai ya kashe, za a kashe shi, ba wanda zai da ganganci kashe mutum da ganga. Barawo idan ya san da iya sata za a katse mai hannu, ba zai taba komi na mutane ba. To haka duk wannan karantarwa ta addini da hukunce-hukuncen na addini suna daidai da kowane zamani da kowane lokaci. Ba za a samu ba wani zamani ko wani lokaci da karantarwar addini, hukumce-hukumcen Allah ba su dace ba da wannan zamani ko ba su dace ba da wannan lokaci. Babu ta yadda za a samu haka. Idan ka ji ɗan adam yana wannan tunani, to tunanin shi na ya gurɓace, saboda turawa da makiya musulunci sun sanya masa abu wanda baya da kyawu, wanda ya bata masa addininsa. To Allah madaukakin sarki yana ambatan cewa lalle wannan cutarwa tana ƙara girma har lokacin da za su cutar da ku, su ga wani abu wanda za su jingina ma Allah saboda rayuwar ta ɓaci. Mun karanta a baya, laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Suna cewa Allah madaukakin sarki wai su suke da wadata, shi kuma talaka ne. Kaga wannan abun yana cutar da musulmi idan ya ji. Da aka sayan na Abubakar da ya ji wannan kalma, sai da ma ya maru wanda ya gaye ta. Wannan cutarwa ce da suke ba musulmi. Sannan kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul, a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin farko farko da ya zaka yana bijiro musu da musulunci, kannan shi Abdullahi bin Salul ya ce ya zama to musulmi, amma musulmi munafiki. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya iski suna zamne tare da Yahudawa, har ya bijiro musu da addinin musulunci. Abdullahi bin Ubay bin Salul ya kada baki ya ce manzo Allah su yi gaba da jakin su saboda jakin yana wari, ga wurin ya lalace saboda warin jaki. Wannan magana cutarwa ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ga musulmai gaba ɗaya. Har ta kai ɗaya daga cikin sahabbai ya riƙe akan cewa manzo Allah ya ci gaba da gaya musu dokokin Allah da ambata musu abin da Allah ya wajabta ga bayansa. Wannan yana nuna cewa lalle cutarwar a da sun yi ta, kuma a yanzu ma za su ci gaba da yi. Amma fa Imamu Nasir Sa'di alaihi rahmatullahi ke cewa a cikin wannan labari da Allah ya ba mu cewa za a cutar da mu a cikin maganganun da za mu ji daga ahlul kitab, ko kuma za a jarabe mu a cikin dukiyoyinmu da kawunan mu, akwai fa'idoji kamar haka. Fa'ida ta farko shi na Allah madaukakin sarki ya hukunta haka ne don ya bambance tsakanin masu imani na ƙwarai da masu lalai imani. Ba a gane na kirki da wanda ba na kirki ba sai lokacin jarabawa. Idan an jarabi mutum yana da dukiya, za a ga zai amfani da ita inda ya kamata ko kuma kaka. Idan an taɓa ɗan adam a cikin lahiyarsa, za a ga zai yi haƙuri ko kuma zai yi raki na. Idan ya ji wata magana mummuna da waɗanda suke makiya musulunci, ya kamata ya mai da martani, ya kamata ya yi riyaje. Wannan tana da daga cikin fa'idodin da za a iya tantance mumini na ƙwarai da kuma wanda ba na ƙwarai ba. Sannan fa'ida ta biyu, inji Imam Nasir Sa'di, Allah madaukakin sarki ya hukunta waɗannan lamurra saboda ya ɗaukakar da daraja ta muminai, sannan kuma ya kaskanta kafurai, ya ƙara ma masu imani imanin su, sannan kuma kafuran da za su waɗannan ababen, waɗannan mutanen za su zamanto cikin halaka wanda Allah madaukakin sarki zai sa su. Wannan kuma muminai idan sun ji haka, sun ji cutar wanda kafirai za su musu da kuma makiya, za su gane cewa hada ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. A ƙarshe dai wa ma zaluhum illa imanan wa taslima, za su ji cewa lalle Allah ya yi gaskiya, manzansa ma ya yi gaskiya. Wannan abun zai ƙara musu imani, zai ƙara musu miƙa waya da gane cewa lalle Alƙur'ani a littafin Allah ne, kuma abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na musulunci addini na gaskiya. A fa'ida ta gaba, Imam Nasir yake cewa shine Allah ya ba da wannan labari cewa za a yi jaraba a cikin dukiya, za a yi jaraba a cikin rayuwar ɗan adam, sannan kuma za a yi jaraba a cikin maganganun da za ku ji wanda suke na makiya, wanda suke mummunan maganganu gare ku musulmai, saboda rayuwar ɗan adam ta shirya zuwa ga ɗaukar haka. Idan an gai ɗan adam ba zai damu ba sosai yadda zai za mu a lokaci na farko da za a gaya masa. Kamar da suke cewa ɗan adam idan ya san da wani abu zai iya zauwa a gaba, ba zai damu ba ƙwarai idan wannan abun ya zo masa kwatsam, ya zo masa surprise, ɗan adam ba zai damu ba sosai ƙwarai ƙwarai ta yadda abun zai dame sa har ma ya hana masa duka haraka cikinsa, ya hana masa yin ababen da za su fa'idantar da shi a cikin rayuwa. Mun san da cewa za su yi, Allah ya gaya muna, mun san da Allah da gaske ke yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske ke yi. Da haka idan ma sun yi, za mu ce wannan ba dama Allah ya gaya muna, za mu yi haƙuri mu maida muku martani daidai irin yadda za mu iya. Wannan zai ƙara ma ɗan adam imani da kuma nishaɗi. Allah ke cewa wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, ka tsare dokokin Allah, fa inna zalika min azmi al-umur. Wannan fa yana ɗaya daga cikin mayya mayya a mayya lamura. Idan aka yi haƙuri aka tsare dokokin Allah, lalle wannan mayyan lamura na wanda ba kowa ba yake iya yi haƙuri akan cutarwa, yake iya haƙuri ya ba da dukiyarsa inda ya kamata wajen ɗaukar da kalmar Allah, yake iya yi haƙuri idan masifa ta same sa. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wannan gaba ta cewa idan an yi haƙuri bayan an ambaci jarabawa, saboda haƙuri shi kaɗai na mafita lokacin da jarabawa ta zo. Idan ɗan adam ya kasa haƙuri ya koma ya raki, ba zai samu daraja ba mai girma a wurin Allah. Allah yana ambatan cewa idan kuka yi haƙuri kuka tsare dokokinsa, duk abin da yake na tsanani da Allah zai kawo muku ya zamanto sauƙi gare ku, sannan kuma shine gimshiki na cin nasarar ɗan adam. Inna nasara ma'as sabar, nasara tana tare da haƙuri. Idan ɗan adam ya yi haƙuri a cikin duk abin da yake zai samu nasara a cikinsa. Da haka nasara za ta zauwa bayan ka yi haƙuri, tana yiwa shekara 1, shekara 2, shekara 3, ko ma nasarar ba ta zo maka ba a nan duniya, amma a lahira Allah maka tanadi wani abu mai girma wanda sai ka tsammaci ma ka ce lalle ka baka samu wani abu a nan rayuwar duniya. Wannan haƙuri kaɗai ke iya jama ɗan adam wannan. Yadda wani addinin musulunci ya taso tun a garin Maka har aka zo Madina har aka buɗe ƙasashe, ba abun da yasa aka ci nasara sai da haƙuri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da sahabbansa, aka dake aka ci gaba da yada wannan addini har ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana ƙoƙarin sauƙar da zuciyarsa cewa ya ba mutanensa da suke tare haƙuri, amma yana ba su Allah yana ba da labarin waɗanda suka gabata. Saboda mi Allah yana ambata cewa wa zulzulu, har aka girgiza su, hatta ya kula rasulu walladina amanu ma'ahu mata nasrullah, har kaga manzo da wanda suke imani tare da shi suna cewa yaushe ne nasara za ta zaka, yaushe za a ci nasara. Allah ce ala inna nasrullahi qarib, nasara Allah tana nan kusa kusa da wa? Da waɗanda suke haƙuri. Idan ba a yi haƙuri ba, ba za a samu ba nasarar da ake fata a nan rayuwar duniya, balantana ma a zancen shiga aljanna a lahira. Sannan kuma ai an ambata a baya cewa wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ko qutila ma'ahu ribbiyuna kasir wa ma wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'afu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son masu haƙuri saboda an karkashe su, an jiya musu ciwo, amma suka yi haƙuri, Allah sai ya ba su nasara. Wannan shine mu ma idan muka yi haƙuri muka tsare dokokin Allah, Allah zai kawo nasara. Wannan abubuwan a tare ne suke ba su rabuwa, haƙuri da tsoron Allah, haƙuri da tsare dokokin Allah. Idan ɗan ya haƙuri amma bai tsare dokokin Allah ba, gayyaye fatan nasara zai same ta. Idan mutum kuma ya ce ya tsare dokokin Allah kuma sai dai bai da haƙuri, shi ma gayyaye fatan zai samu nasara. Idan yana so ya samu nasara, haƙuri da tsare dokokin Allah. Allah ya kira wannan da cewa lalle abana wanda yake da girma a cikin lamura. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwayar Tirmizi aka tambaye sa akan cewa man ashaddun nasu bala, wane ne cikin mutane suka fi tsananin bala'i? Manzo Allah yake cewa ashaddun nasu bala'an al-anbiya summa al-amsal fal amsal. Mafi tsananin bala'i a cikin ƴan adam su ne annabawa. Annabawa kaga an kashe su da yawa, waɗansu kuma an ji musu rauni, an zuban musu da jini, irin su fiyayyen halitta annabi Muhammad. Suka yi haƙuri akan biyan abun da Allah madaukakin sarki ya ba su isa na sakonsa da kuma sahabban da suke tattare da su da Kuma waɗanda suke masu goyon bayan annabawa ko wanda suka ɗauki ragama irin ta annabawa su ne malamai a cikin kowane lokaci da zamani. Wannan yana nuna haƙurin malamai ko haƙurin annabawa da sahabbai wanda suke tare da su ya fi kowane haƙuri ƙarhi wanda ɗan adam za shi, saboda shi ya san da zai samu nasara. Allah ya yi alƙawarin cewa lalle zai taimaki muminansa. Wa kana haqqan alaina, haqqan alaina nasarul mu'minin. Allah ya ce lalle wajibi ne gare mu, haƙƙi ne gare mu taimaki waɗanda suke muminai. Tunda Allah ya alƙawarta ma kansa, ya ɗauka ma kansa nauyi na cewa zai taimaki masu imani, to ga ɗan adam ya razana, ga ɗan adam ya ji wani abu cewa nasara ba za ta zo ba. Kai dai ka yi haƙuri, nasara tana nan tafe, amma ka yi haƙuri ka tsare dokokin Allah. Allah ya ba mu haƙuri da kuma mu tsare dokokinsa saboda mu samu wannan nasara. Daga nan sai Allah yake cewa:
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Na'am, Allah yake cewa wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba. Ka tuna lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki alƙawari ga waɗanda ya baiwa littattafai, su ne Kiristoci da Yahudawa. Latubayyinunnahu lin-nasi, ku bayyana ma mutane abin da suke yake cikin littattafanku. Wala taktumunahu, ga ku ɓoye komi. Wa nabazuhu wara'a zuhurin, sai suka yi watsi da wannan magana a bayan bayansu. Washtarau bihi samanan qalila, sai suka yi musayya da wani abu na rayuwar duniya ɗan kaɗan. Fa bi'sa ma yashtaruna, Allah yake cewa tir da wannan musayyar da suka yi. Allah madaukakin sarki ya riƙe alƙawari da malamai na Yahudawa da kuma na Kiristoci akan cewa alƙawari mai girma, sai Allah ya kira su da cewa al-misaq, wani alƙawari na musamman, alƙawari wanda yake mai girman daraja da kuma mai girman kuduri. Wannan alƙawari da Allah ya ɗauka gare su shi na latubayyinunnahu lin-nas, za ku bayyana wa mutane abin da yake cikin littattafanku na cewa lalle annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zai zuwa a ƙarshen zamani annabin Allah na, kuma kuna da siffofinsa da na sahabbansa a cikin littattafanku na Attaura da Injila, kamar yadda Allah yake cewa zalika masaluhum fit tawrat wa masaluhum fil injil. Akwai irin misalai da sifofi na manzo Allah da sahabbansa a cikin waɗannan littattafai na baya, musamman Attaura da Injila. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin lato bayyana na hulun nasi, za ku bayyana mutane abin da ke cikinsa na dokokin Allah. Wala taktumunahu, ga ku ɓoye, ku nuna cewa babu ayar rajama a cikin littattafanku, ku nuna cewa an shahe kaza kuma alhali ƙarya na, ku nuna cewa inna Allah ahida ilaina alla nu'mina li rasulina hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar. Wannan zancen ƙarya ne, Allah ya rugurguza wannan zancen. Yace cewa in dai da gaske na, to me yasa annabawa suka zo da abun da kuka gani da ma wanda ba shi ba, kuka karkashe su inda gaske kuke yi? Wannan yana nuna abun da Allah ya alkawanta gare su alkawari na musamman ba su riƙa ba. Allah yake cewa fada ba zuhu wara a zuhurihim, sai suka yi watsi da wannan abu a bayansu. An kira wara a wannan gaba cewa baya. Akwai kuma wani lokaci da wara za ta ɗauki mas'ala ta gaba, wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasaba. A cikin Suratul Kahfi a ambaci wannan wara cewa a gaba, wannan aya kuma ambaci wara a cewa a baya. Allah yake cewa sai suka yi watsi da wannan abun da ke cikin littattafansu a baya. Idan an ce ɗan adam ya watsa a wani abu a baya, kaga babu zancen ya juyo ya waiwaye sa, shi kuma ya yi gaba, wannan abun ya yi baya. A nuna maka cewa a Yahudawa da Nasaru da Kiristoci babu wani abu da suka ambata da suka gayya a cikin dokokin Allah a cikin littafansu wanda suka bayyana mutane shi. Komi sun yi ƙoƙarin su yi tawilinsa, komi sun yi ƙoƙarin sauya su akan yadda suke, komi sun yi ƙoƙarin su yi kamar abin da Allah yake cewa washtarau bihi samanan qalila, sai suka yi musanya da shi da wani abu na rayuwar duniya ɗan kaɗan don a faranta ma waɗansu mutane rai ko kuma don biyan buƙatar burin rayuwarsu. An kira wannan cewa samanan kalila, ko da abin da za a ba su mai yawa ne, kuɗi.
Ne masu tarin yawa, amma samanan kalila na, saboda sun ba da abun da ya fi alkhairi, sun ambaci, sun amshi abun da yake da kaskanci. A tastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair, za ku ba da abun da yake mai alkhairi ku amshi wanda yake kaskantacce. To da haka aka kira da abun da suka yi musanya da shi cewa tamanan kalila. Da haka Allah ya watsi da wannan abun da suka yi cewa fa bi sama yashkarun. Tun da wannan musayar suka yi, suka amshi bata suka kaba da shari'a, suka amshi abun rayuwar duniya, suka musayyar da ayoyin Allah. Wannan abun da suka yi lalle sun yi abun tir da Allah wadai. Imam Tantawi alaihi rahmatullah cikin tafsirin sai yake cewa wa qad akada al-ulama min hadhihi al-ayati al-karima wujub izhar al-haqqi wa ta'lim kitmanihi. A wannan aya Allah madaukakin sarki yana wajabta ma malamai, Allah yana wajabta musu su bayyanar da gaskiya, sannan haramun ne malamai su ɓoye gaskiya. Allah yana wajabta musu su gaya gaskiya, su bar ƙin gayin gaskiya saboda wanda za su faranta ma rai. A baya kan dan shi akwai ɗaya daga cikin manyan malamai, Zamakhshari alaihi rahmatullah, da ya rayu a ƙarni na biyar, shi yake cewa a cikin littafin sa na tafsiri al-Kashshaf tun a wancan ƙarni ko sai Zamakhshari ya ce waƙa bihi dalilan, ya isa ga wannan aya ta zamanto dalili ala annahu ma'khudun min al-ulama, cewa Allah ya riƙa ga malamai, malamai Allah ya riƙa gare su an yubayyinu al-haqqa lin-nas, su bayyana wa mutane gaskiya, mi Allah ya ce, mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan ya isa malamai gaskiya da dalili wannan aya su gaya mutane gaskiya. Wa Allah ya tumu minhu, gan malamai su koye ma mutane gaskiya shay'an, ko da ko ni ƙarancin gaskiya dan malami ya ɓoye, da garbe fasadi min tasihili ala zulma, dan dai ya riƙa sauwaƙe mu azzalumai su riƙa zalunci, wa tatayyubu lil nufusihim, ko kuma dan daɗaɗa ma azzalumai rayuwarsu. A gaya maka miye fatawar kaza, ka ce kaza shine kaza, dan ka daɗaɗa ma wani rai saboda shi ya ji daɗin rai ya baka wani abu na rayuwar duniya. Duk wani abu da za a baka, Allah ya kira shi da cewa wannan abun samanan kalila fa bi sama yashkarun. Zamakhshari ya ce gan wani ya yi ƙoƙarin gaya abun da yake na ƙarya ko juyar da fatawa daga cikin malamai don burge wani mutum ko kuma ya daɗaɗa masa rai. Ya ce wasu lilabi limasarihim auli lijarmi manfa'atuhu, ko kuma dan amfani da wannan dama ta ƙin gayin gaskiya dan ka jawo wani amfani a wurin wannan mutumin da ka ɓoye ma abin da Allah ya ce ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, aure ta qayyidiki aure bukul bil ilmi, ko kuma ya ki gayin wannan abun saboda takayyidancin da yake da wata mazhaba. Manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, wata mazhaba da yake bi ta ce kaza, sai ya ga yarin jayar da mazhaba akan abun da Allah ya ce ko manzo Allah. Kaga wannan mutumin bai gayi abun da Allah ya alkawanta ba ga malamai cewa la tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumuna, saboda ya ɓoye abun da yake da gaskiya ne, ya bi ra'ayin wani abu, ya bi ra'ayin wasu akan barin abun da yake abun da Allah madaukakin sarki ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Aw li bukhulin bil ilmi, Zamakhshari ya ce ko kuma mutum ya ƙoƙarin koye wani abu na ilimi, ya yi ƙoƙarin ɓoye wani abu na ilimin da Allah madaukakin sarki ya ba sa, ya ɓoye wannan. Wa gairihi min ayyin sab ila gairihim, da waɗansu abubuwan dai da ana ke ƙirga su ana jingina ma malamai su ga su yi ƙoƙarin ɓoye abun da Allah ya ba su na ilimi, sannan kuma ga su yi ƙoƙarin ɓoye gaskiya, su gaya ma mai zalunci ya bar zalunci, su gaya ma azzalumin cewa kar ka zalunci bayan Allah, su gaya ma shugabanni gaskiya, su gaya ma kowa gaskiya. Wannan shine alƙawarin da Allah ya riƙa ga malamai. Allah madaukakin sarki idan sun cika wannan alƙawari zai ba su daraja da lada, idan ba su cika ba, ba sun yi abin da Allah ya ce washtaru bihi samanan qalila wa bi'sa ma yashtarun. Haka kan dan shi Ibn Kasir alayhi rahmatullah a bayansa Shi kuma a cikin wannan aya sai ke cewa wannan aya tana nuna Allah yana taubihi ga waɗanda suke Yahudawa da Kiristoci da wanda za su hawa manhajinsu, cewa gan ku suke ku koye siffa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda take cikin littattafan ku, kuma gan ku koye abin da Allah ya kawo na hukumce hukumce wanda yake a cikin littattafan ku. Idan kun yi haka, kun zaɓi abin da yake makaskanci, kun ba da abin da ya fi zamantowa ya fi alkhairi. Sannan kuma a gaba sai ke cewa wa bi hada, a cikin wannan aya, ittikadil ulama min ayyusluku masalahu, ana ja hankalinka ne, ana hannunka mai sanda ga malamai cewa gassa irin wannan manhaji na ahlul kitab wa fa yusibahum ma asabu, sai irin abun da Allah ya alƙawanta na azaba ga ahlul kitab su ma sai ya samu malamai, wa yusluku bihim masalahum, sai su hau hanyar su, su ma su halake kamar yadda waɗancan Allah ya la'ance su, ya la'ance su akan abun da suke yi. Fa alal ulama, da haka Ibn Kasir yake cewa ya wajiba ga malamai ayyubaddalu ma bi aidihim min al-ilmi nafi, su bayyanar da ilimin da Allah ya ba su mai amfani ga mutane, wa Allah ya tumu minhu shay'a, gas su koye komi na ilimin da Allah ya ba su koye su ki gai. Idan sun yi haka ba, da haka za su samu azaba a wurin Allah. Imam Abu Ja'far at-Tabari Ibn Jarir alayhi rahmatullah yake cewa tuba li alimin natiqin wa tuba li mustami'in wa'in. Aljanna ta daɗaɗa ga malamin da zai ga gaskiya, da zai ambaci gaskiya, da zai ga gaskiya a cikin maganganunsa da aikinsa. Sannan tuba, aljanna ta daɗaɗa ga wanda shi kuma zai saurara ya kiyaye abin da aka gaya masa na dokokin Allah. Da haka wannan aya tana nuna mana lalle karara ga ɗan adam ya ƙoƙarin kore wani abu da yake na ilimi na. Idan ya yi haka, ya halitta ya ce za a masa da gizami gare sa a gobe kiyama da wannan iliminsa. Da haka idan kuma ya ɓoye gaskiya, ya ƙi gaye ta, Allah madaukakin sarki shi ma zai ambata, zai masa azaba ta musamman, saboda azabar mai ilimi ba ɗaya take ba da azabar wanda ba ta da ilimi. Mai ilimi an alƙawanta gare sa akan ya bayyanar da ilimi, gayyaye tsoron kowa, ya bayyanar da abin da ya sani na gaskiya, gayyaye ƙoƙarin ɓoye ta akan waɗansu mutane saboda ya faranta musu rai ko saboda wani garda zai samu na rayuwar duniya. Wata ɗaya daga cikin manyan malamai a wannan zamani, a Profesa Sani Umar Rijiyar Lemu, ya rubuta wannan littafi mai zaman kansa na Tazkiratul Muta'allimina bi Nu'util Ulama'ir Rabbaniyyin, tunatar da malamai, tunatar da masu karatu akan siffofin malaman Allah, su wane ne malamai na Allah. Wannan malami ya wannan littafi, gashi a hannuna, littafi na da yake ganin cewa su wane ne malaman Allah, siffofin malaman Allah, Tazkiratul Muta'allimi bi Nu'util Ulama'ir Rabbaniyyin. Ina gargaɗi, ina jan hankalin duka ma ɗaliban ilimi, ku nemi wannan littafi, za ka sanin malam ka tana nan ko kuma ta karkace, ɗalibin ka tana nan ko kuma ta saki layi. Daga cikin abin da ya ambata, Imam Ahmad alaihi rahmatullah yana cewa annasu ahwaju ila al-ilmi minkum ila at-ta'am wa sharab. Mutane sun fi buƙatuwa da ilimi saman kan abinci da abin sha. Da haka mutane sun fi buƙatuwa ga malamai saman abin da za a ba su ci ko kuma abin da za su sha. Li'anna at-ta'ama wa sharab yuhtaju ilayhi fi yawm marratayn aw thalathin. Ana da buƙatar abinci ne ini so ɗaya, so biyu ko so uku. Wal ilmu yuhtaju ilayhi kullu waqtin. Ilimi kuma kowane lokaci ana da buƙatar sa. Ta kai bin Qayyim alayhi rahmatullahi littafi na A Alamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ko Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Wannan littafin nasa yana ɗaya daga cikin manya-manyan littattafai wanda yake sanar da malamai akan menene ya dace shi, me ya kamata a ce malami yayi. To da aka yi littafi guda a Alamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin ko Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Shi ma wannan littafi ɗalibai ilimi ku neme sa, za ku fa'idantu da shi da kyawu. Allah madaukakin sarki yake cewa lalle ya riƙa alƙawari ga waɗanda ya bai wa littafi cewa ku bayyanar da abin da ke cikin littafanku, don ku ɓoye sa, amma ba su yi ba. Allah ce sai suka yi watsi da shi a bayan bayan su, suka musanya sa da wani abu da za a ba su na duniya, cin da wannan abun da suka yi. Misali yake cewa
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Na'am, Allah yake cewa la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, kasu tsammaci cewa waɗanda suke farin ciki da abun da suka aikata, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma suna sa a yabe su da abun da ba su aikata shi ba. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Allah ya ce gakka tsammaci cewa waɗannan za su tsira daga azabar Allah. Walahum azabun alimun, suna da azaba mai radadi. A Imam al-Qurtubi a cikin littafin sa na Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an yana cewa hadisi ya tabbata a cikin ruwaya ta Bukhari da Muslim daga Abbas ibn Khudri radiyallahu anhu yake cewa waɗansu mutane daga cikin munafukai a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun kasance idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita a wurin yaƙi sai su ki tafiya, su zauna a gida tare da masu rauni, tare da mata. Waɗannan su ne Allah ambata a cikin suratul Tauba da cewa farakal mukallafuna ko mukallafina bi maqalihim ila rasulillah wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Allah ya ce waɗanda suke kin tafiya yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna farin ciki akan kin fita yaƙin da suka yi. Wannan kin fita yaƙin da suka yi suna jin daɗi har su yi rantsa-rantsa akan cewa wani uzuri na ya sa ba su kai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su uzuri, har suna kin ba da dukiyarsu wajen ɗaukar da karmar Allah, har suna cewa a bar ta cikin tsananin rana. Allah ya ce wutar jahannama ta fi tsananin zahi da sun kasance suna da fahimta. Waɗannan mutanen da suke kin tafiya yaƙi amma ta kai suna rantsuwa akan ga waɗansu ababen da ya sa ba su tafi ba. Wannan idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo kenan sai su riƙa kawo uzuri, suna kawo hanzari, har ma suna sa a riƙa yaba su akan abin da ba su aikata ba. Kaga sun ga uzuri na ƙarya saboda a raida da su, sannan kuma suna ƙoƙarin su faranta rai ko su ji daɗi akan abin da ba aikata shi da suka yi ba. Allah ya saukar da wannan ayi cewa la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Haka Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu a cikin dai duka Aljami Ahkamul Qur'an ana karanta wannan aya, ana cewa sahabbai suna cewa to wannan aya idan kam tana nan a mahangarta, to ba wani cikin mu face ta faɗo a kansa, ba wani wanda zai ƙoƙarin ganin cewa ya ji farin ciki da abin da ya aikata, ko kuma ya ji cewa abin da ma bai aikata ba yana ƙoƙarin a yaba su a kai. Ba wani cikin mu wanda ba zai ji haka ba a cikin rayuwarsa. Abdullahi bin Abbas ya ce wannan aya ba gare ku take ba ku musulmai, wannan aya ana bayyana da ita ne ga kafirai, ga waɗanda suke yahudu ko kuma da waɗanda suke munafukai, wanda suke yin ƙarya kuma su yi ƙoƙarin ganin cewa za a yabe su akan wannan ƙaryar da suka yi. To Allah madaukakin sarki yake cewa ga waɗanda Allah madaukakin sarki yake ta la tasabanna alladhina yafrahuna bima ataw, ga waɗanda Allah ya sa suke wani aiki, waɗannan mutanen ga su yi tsammanin cewa abun nan da suka aikata ko kuma a yabe su akan abun da babu su yi ba, ga su tsammaci cewa Allah zai tsamar da su daga azaba, suna da azaba mai raɗaɗi a wurinsa. Da haka Imam Nasir Sa'di a cikin tafsir Karimur Rahman yake cewa wannan aya mai girma tana ambatan cewa duk wani mutumin da Allah madaukakin sarki ya basa wani abu na shugabanci ko na ilimi, to ya dace ya ƙoƙarin bayyanar da shi ga al'umma kamar yadda aya ta gabata a baya. Sannan kuma wannan abun idan ya yi ƙoƙarin ƙirƙiro wani abu da a cikin addini na bid'a, ko ya yi ƙoƙarin gayin wani abu wanda ba shi ba, ya yi ƙoƙarin ɓoye wani abu ko kuma ya ga wani abu wanda ba gaskiya ba, har ma yana ƙoƙarin cewa ya faranta wa mutane ko shi ya ji farin ciki akan gaskiyar da ya ɓoye, akan gaskiyar da bai gayi ba, akan abun da ya yi na bid'a, to wannan mutumin wannan aya tana magana a kansa. Sannan muƙabalin haka, idan mutum ya yi wani abu na gaskiya, idan mutum ya yi wani abu na bajinta, matuƙar bai yi sa ba da riya, matuƙar bai yi sa ba dan ya birge mutane na riya ko na sun ayace shi na ya iya, to wannan bai zamanto ba yana cikin masu laifi, in ji Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah. Amma duk wanda ya dan birge mutane, duk wanda ya dan riya, wannan mutumin Allah yana ambatan cewa wala Tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, da su tsammaci cewa su fa abuta tsamowa ne daga wuta, Allah zai tsamo su daga wuta. Walahum azabun alim, suna da azaba madadi a wurin Allah. Allah ya tsare mu. To daga nan sai Allah yake cewa:
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Na walillahi mulku samawati wal ard, Allah ne mulkin samai gaba ɗaya da kuma mulkin ƙasa yake. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komi. Baya an ambaci gaba ɗaya ababe za su koma ga Allah, walillahi mirasu samawati wal ard. Sannan kuma aka ambaci kowai ababen da waɗanda ba musulmi ba, Yahuda suke da Kiristoci a cikin littattafansu. A ƙarshe dai Allah ya ambaci cewa shi ne yake da mulkin sammai gaba ɗaya da kuma ƙasai gaba ɗaya. Ba wani wanda zai yi mulkin su a nan duniya ma. Idan an ba ɗan adam, kamar an ba sa wani abu ne na jingina wanda zai tare masa. Allah zai gane komi da komi. Za a zo ranar da za a tambaye cewa limanil mulkul yau? Allah ce lillahi alwahidul qahhar. Da haka mulki na gaskiya na sammai gaba ɗaya da ƙasai gaba ɗaya ya tabbata ga hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah yake da mulki gaba ɗaya, yake badawa ga wanda ya so, ga wanda ya ga dama, ko ya kwato ga wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Ba wani abu wanda face yana cikin mulki na Allah, yana cikin gudanarwa ta Allah. Sai dai ɗan adam Allah ya ba sa dama na ya aikata ko ya ƙi aikatawa a nan rayuwar duniya. Ɗan adam yana da wannan dama, amma ba wannan damar tashi takaitacciya ce. Da Allah ya ga dama kuma da kowa ya yi imani. Walau sha Allahu la ja'ala nasa ummatan wahida. Allah da ya so da ya sanya mutane gaba da al'umma ɗaya, amma Allah ya haka dai ya jaraba, minkum mu'minun wa minkum kafirun. Allah ya halicci waɗansu mu'minai, waɗansu kafirai, haka rayuwar za ta ci gaba da kasancewa. Ka yi ƙoƙarin riƙe imaninka, ka yi ƙoƙarin riƙe musuluncinka har zuwa lokacin da mutuwa za ta zo maka, ka cika cikin salama. Allah ya sa mu cika da imani. Wanda muka faɗa daidai, Allah mana tarayyar lada mu duka. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Akwai sanarwa, insha Allah a ranar Juma'a mai zawa akwai buɗe masallacin da aka sama markaz za a Imam Malik, wanda yake kusan jami'a ta garin Tawa, wanda kuma aka damƙa jagorancinsa ga madarasatu Malam na Ta'ala, a makaranta Malam na Ta'ala wanda Malam Usman na Ta'ala yake jagoranci. Ita aka baiwa wannan masallaci da gudanarwarsa da kuma makarantar da take wurin. Masallacin yana nan ne a hanya ta jami'a ta Tawa. Ga jami'a ta Tawa, sannan kuma ga masallacin yana nan sama wannan kwalta, sama wannan kusa wannan lamfadar, inda 'yan zamani suke ce ma lamfadar. To sama wannan wajen ne wannan masallacin yake. Za a buɗa sa a ranar Juma'a mai zawa insha Allah. Limami zai zo ƙarfe 1, kuma jagoranci aka ce makaranta ce aka ba makarantar tan. Malam Laminu yana ciki, Malam Abdulaziz yana ciki, Malam Rabi yana ciki, malamai daban-daban kala-kala suna nan, 'yan makaranta ne. Da haka lalle ina ganin me ake cewa ga hannun manya ko. To Allah madaukakin sarki ya ba da jagoranci na gari, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Allah ya ba da ikon halarta wajen buɗe wannan makaranta, wannan masallaci. Mu ne muke kira al'umma su zo, da aka gayyata ta mu je gaba ɗaya. To Allah ya sa mu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.